Ko ta gode wa Allah in wani abu ya faru, ko faɗin inna lillahi, ko zagi, ko wani abu, yara suna tasirantuwa da shi, sai su fito da shi titi, wasu ma sai su koya wanda daga uwa ya ɗauko. Shi yasa idan misali mace tana sallah, tana sa hijabi, yaro yana kula, ko da namiji ne, shi ma sai kaga ya ɗauko nashi zanin ya lulluɓe kamar yadda uwa take yi, domin shi ma ya koma gefe da ita ya yi abin da take yi na sallah, wanda yana nuna wato yana kwaikwayon uwa wanda yake tare da ita fiye da kowa. To shi yasa uwa tana da tasiri sosai akan abin da ya shafi tarbiyya. Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani ya gaya mana, wato, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Allah Maɗaukakin sarki ya kira wato muminai. Me yasa ya kira mumini? Saboda mumini ne ake umurtarsa akan yin wani abu, ko da abun bai yi daidai da abun da ransa yake so ba, ya bi wannan abun ya aiwatar da shi, saboda wannan imanin ke masa jagoranci. Mumini shi za a hana shi, a kira a hana shi abu, ko da ransa yana so wannan abun, wannan imani ya sa ya bar wannan abun, ba zai yi ba. Allah ya kira mumine ce ku anfusakum, na farko tukuna farawa da kai, ku kare kawunanku, wa ahalikum, ku kare iyalanku. Wasu da yawa in aka karanta wannan aya, musamman mata, sai ɗauka ana magana da maza ne kawai, tunda an ce ahalikum, domin mafi yawa za ga a gaisuwanmu idan aka zo gaida namiji, shi afi ki tambaya ya iyali, amma ka zo gaida mace ba a cika tambayanta ba ya iyali, ana gani kamar ita ba mas'ula ba ne akan iyali. Ko ana gaisuwa ya ana yawan gaya ma mata a al'ada. Malam Jamil, wajen gaisuwa ana tambayan mata ya iyali? Ba cika tambaya ba. To kaga a al'ada in ba ana ɗauka cewa mata su kenan a wannan ayan bai shafe su ba, sai su miƙe kafa su ka can take, tunda da maza ake magana, su ne masu iyali. A'a, duk wanda yake wato wani akwai wani a ƙarƙashinsa, to Allah yana magana da shi a wannan aya. Ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum, bi ma'ana ya kai uba, ya kai uwa, ku kare kawunanku daga wuta. Wutan nan kuma ga Allah yadda ya sifanta ta, makamacinta mutane ne da duwatsu. Akwai mala'iku wanda ba su da rahama tare da su akan wanda za su azabtar a wannan wutan. Sa'annan masu tsananin wato ɗabi'a, ghilazun shidadun, haka Allah ya sifanta su da su. In Allah ya musu umurni, to ba sa sauraron kowane irin complaint, ba rahama tare da su wajen azabtar da wanda aka umarce su azabtar da shi. Sa'annan masu tsananin halitta ga kuma masu ƙarfi a wajen halitta. To su ne aka tanada ma uba ko uwa da suka yi wasa da abin da ya shafi tarbiyya na 'ya'yan da Allah ya ɗora a kansu. To kada mu ɗauka da muke yawan tambaya ya iyali, maza kawai ake nufi a wannan aya ahalikum, a har da mata. To haka daga yau in za ku gaisuwa, za ki gaida ƙawarki, ki tambaye ta ita ma ya iyali, saboda ta ji ita ma da ita ake yi a wancan aya, don ta san akwai nauyin da ke kanta, wanda mafi yawa a bincike yakan nuna kusan kashi 75 zuwa 80 akan abin da ya shafi tarbiyya yana ɓangaren mata. Saboda kashi 95 lokacin da yaro yake abin da ake kira at-talaqqi al-muhakat, yake kwaikwayon abubuwa, yake ɗaukan abubuwa a ƙarƙashin uwa yake, su ne daga shekara 5 zuwa shekara 7 zuwa 10, nan ne yaro ya fi ɗaukan komai tun daga abin nan ɗinsa, to yana ƙarƙashin uwa. A yadda za mu gane ayan nan, idan Allah ya yi magana da ya yi magana a kanta, Ya haɗa da mata. Sai mu koma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda hadisin muttafaqun alaihi, inda Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ɗauko bayani daki-daki, kowa ya gaya masa haƙƙin da ke kansa akan abin da ya shafi yara. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗi: "Ala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Ku saurara, dukkan ku makiyaya ne. Kaga in aka ce kiwo, to ba ana nufin kayan gida tukuna ba, ana nufin yaran da ke ƙarƙashin ku. Sa'annan kuma mas'ulun an ra'iyati, kowannen ku za a tambaye shi kiwon da aka bashi. Sai Annabi ya zo yi mana dalla dalla, sai ce: "Ar-rajulu ra'in", shi namiji kiwo aka bashi, wa mas'ulun an ahli baitihi, za a tambaye shi game da iyalan gidansa. Cewal mar'atu ra'iyatun, mace ita ma kiwo aka bata, sa'annan kuma ita ma mas'ulun an ra'iyatiha, za a tambaye ta kiwon da aka bata. Har Annabi har ya zo akan mai hidiman gida, shi ma kiwo aka bashi. Kenan tun daga wannan da aka ce "Ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum", kenan ba maza ake nufi kawai ba, maza da mata, duk wani mumini musulmi, to wannan nauyin na kansa. Ku anfusiki, ya ke baiwar Allah, ko ku anfusakunna, ya ku bayin Allah mata, daga wuta. Wutan nan ga yadda aka sifanta ta. Allah madaukin sarki ya datar da mu. To, gudunmuwa da mata suke yi na wajen abin da ya shafi tarbiyya, malamai sun yi bayanai masu yawa, wanda wasu idan aka ce musu misali tarbiyya ma wato mace ita ta zauna a gida ta tarbiyyantar da yara, ta kula da su, sai ya ɗauka wani aiki ne kawai na je kana yi ka na ko in kula, wanda ma baya buƙatan wani ilimi, baya buƙatan, kowa ma zai iya yi, wanda abun ba haka yake ba. Shi yasa aka tsinci kai a inda ake ɗaukan aikin, wato ɗawainiya na yara ko tarbiyyar yara, sa su a hanya, domin abin da ake nufi ta tarbiyya shine wato tado da mutum wanda yake za a sa shi a hanya akan abin da ya shafi hankalinsa, jikinsa, tunaninsa, ƙwarewansa wajen mu'amalansa da Ubangijinsa, mu'amalansa da iyayensa, mu'amalansa da ‘yan uwansa, mu'amalansa da maƙwabtansa, mu'amalansa da abokan hulɗa, mu'amalansa da abokan kasuwanci, mu'amalansa da duk wani abun da ke tare da shi, mu'amalansa da mutane, mu'amalansa da dabbobi, mu'amalansa da itatuwa, duka waɗannan shi ake nufi da tarbiyya, a sashi a hanya. To kaga wannan ba ordinary mutum kawai yake iya ba da shi. Kenan dole in aka ce tarbiyya yana hannun mata, ko kuma mata su zauna gida su raini yara, wani aiki ne wanda babu wanda zai iya wannan aikin sai mutumin da ya ɗauki wato mataki na farko akan abin da ya shafi ƙwarewa, shi zai iya wannan tunani. Tarbiyya haka kawai na samu kaina a tsakiyar musulmai, an haife ni, ma na taso, shikenan zan iya haifa waɗannan 'ya'yan in sa su a hanya su zama bayin Allah, mutanen kirki, masu sanin haƙƙin Allah, masu sanin haƙƙin iyayensu, masu sanin haƙƙin 'yan uwansu, masu sanin haƙƙin maƙwabta, masu sanin haƙƙin abokan hulɗa, masu sanin haƙƙin addini, masu sanin kaza. A haka kawai ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi yasa za ka ga abun mamaki, aka tsinci kai a duk inda ka ga musulmai, sai ga 'ya'ya suna tasowa ba su san ma inda suke ba, inda suka fito, ba san inda suke ba, ba san inda za su ba. In ka ga mutum ya ɗan samu a inda muka fi yawa, ya ɗan haura, to kawai shine wato ko kaman a ce wani abu da zai zo masa sudufan, to kawai ya kama hanya, ya kama wani abun da zai yi, ko na sana'a ko na karatu, sai kaga ya zama daban da saura. Ba wai al'adan da aka taso da ita take sa shi a wannan hanyar ba, shine kawai Allah zai zaɓe shi a cikin al'umma, ya ga cewa to fa bari ya je ya yi wani abu da kansa, ba wai tun tarbiyyar da ake sa shi a kai ba. Sai ka ga mafi yawa in ka tara yaran anguwa, ka samu mutum 100, da ƙir ka samu kila a cikinsu mutum 10 Sun samu sun yi surviving a rayuwarsu gaba ɗaya, ɓangaren addini, a ɓangaren sana'a, a ɓangaren ɗabi'a, a ɓangaren mu'amala, a ɓangaren ibada da sauransu. To irin wannan tunanin shi ke sa ake zama a haka ne. To shi abin da ya shafi ɗa, kamar yadda malamai suke cewa, yakan koyi tarbiyya daga uwarsa. Malamai sun ce tun yana cikin ciki yake koyan wasu abubuwa. Shi yasa suke cewa idan mace tana da ciki, yaro yana tasirantuwa da abincin da take ci, da abincin da take ci yaro yana tasirantuwa da shi tun daga ran da aka samu ciki. To idan misali mutum yana so ya tarbiyyantar da soja, to tun daga lokacin zai fara kula da abincin da zai ci tun daga a ciki har zuwa kafin a haifi yaro. Abincin da mutum ke ci, lafiyansa yana tasiri ga yara. Illan abincin da ake ci yana tasiri ga shi. Har ma masu bincike na zamani suke ce idan misali mace tana shaye-shaye ko tana shan taba, to wannan yaron za a haife shi a matsayin mudmin, shine addicted da wannan abun da ita matan take sha, ko na ƙwayoyi, ko wiwi, ko codeine, ko sigari, ko wani abu. Za a haifi yaron da wannan abun na shaye-shaye, saboda abun da abincin da take ci yana tasiri a jikinsa, yana abun nan, kamar yadda wato dabbobi suke koyon abubuwa. Shi yasa za ka ga abubuwa, misali idan mutum yana kiwon dabbobi, za ka ga wasu lokuta akwai wani nau'i na abinci wata dabba ba ta ci, asali su ba sa cin wannan abun nan. Amma iri ɗaya, kamar shanu misali, sai ga wasu shanu suna cin wannan nau'i na abinci, wasu can inda suke rayuwa, kamar shanu da ke rayuwa a Kaduna misali, akwai nau'in abincin da suke ci. Misali wanda suke rayuwa a Plateau, su kuma ba sa cin wannan abincin. To yau da mutum zai sayi saniyan da ke Kaduna ya kai ta ya haɗa ta da shanun da ke Plateau, shikenan in suka kwana tare da wancan na Plateau da wannan, lokacin da suke wannan, mai ake kiran shi, kasan dabbobi bayan sun ci abinci da daddare za su dinga dawo da shi suna abun nan. To shi ita wancan ɗin tana monitoring, tana jin ƙamshin abincin da wannan ɗin take ci lokacin da take dawo da shi, sai ta tuna, a wannan ai mu kullum muna cinci na irinsa, ba ma ci muna wucewa, amma ga ita ta Kaduna tana ci. To tun daga nan ƙwaƙwalwanta zai bata ce wannan abun da muke wucewa kullum abinci ne, tun daga ƙawata wance tana ci, gashi ma har na jin ƙamshinsa. To gobe ita ma sai ta me, sai ta fara ci. To haka yaron da ke ciki, wato abin da uwarsa take ci, to shi muke masa mai tasiri a jikinsa. To haka shaye-shaye, malamai su yi bayani a kansa sosai sosai. To idan muka ɗauki misali iyaye, wato mata, kamar yadda muka faɗa, suna da kaso 90 da wani abu da biyar akan abin da ya shafi tarbiyya wanda yara suke koya a hannunsu. Abin da ake buƙata, abu na farko daga ciki da iyaye suke buƙata a tasirin wato uwa, ita ce wato kamar makaranta ta farko. Abun da ke muke a ƙasar nan mafi yawa, sai ka ga wato an ibada, an fi ba da kula a kan mace da shi namijin zai aura a society, shi mijin ta kansa tukuna, sa'an nan iyalan shi wannan mijin, mamansa, babansa, ‘yan uwansa. Misali inda zai taho a anguwa ya nemi wata yarinya a gida wanda aka santa da wasu ɗabi'u marasa kyawu, misali ko ba ta jin magana, ko tana ɗan shaye-shaye, ko tana biye-biye misali, ko wani abu haka, to zai ga duk ‘yan uwansa da shi kansa ba sa, sai an yi da gaske kafin a yadda ya neme ta. Amma inda ita yarinyan ne take neman wani namiji da ke da irin wa'annan ɗabi'un, to abin da iyaye suka fi kula da shi da ‘yan uwanta mafi yawa ba sa kula da wannan ɗabi'u. Yana neman mata, wannan matsalarsa ne kawai, yana da abun hannu, Shine abun da aka fi kula da shi. Amma ɗabi'unsa, addininsa, akhlaq, sai kaga a ɓangaren mata ba irin wani mutum da ba aure ba. Amma inda mace za ta taso da irin wa'annan ɗabi'un a anguwa, to sai kaga ta yi kwantai da yawa. Amma mazaje da suke da irin waɗannan ɗabi'un har fiye, in dai suna da abun hannu, abun mamaki ba sa kwantai. To kamar yadda na faɗa, mata da yawa sukan kalli wata magana da Alƙur'ani yake yi ma muminai ko musulmai, ko da Annabi yake ma muminai musulmai, wasu lokuta sai su ga kaman bai shafe su ba, ya shafi maza. Wasu lokuta saboda al'ada, wasu lokuta kuma saboda a maganan sai a kira maza ne, sai a yi magana da su, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗi a hadisin, ana auren mace saboda abubuwa guda huɗu a ƙa'ida na wato al'ada na yau da kullum. To tunda an ce ana auren mace, to wasu ba sa ɗaukan other side ɗin su yi applying ɗin shi ɗaya ɓangare. To sai su ɗauka kawai wannan maza ne kawai da ke wannan mai al'ada. To daga ƙarshe da Annabi ce ma'abuciyar addini, to sai su ga su ba a wurin su bai ba a ba su da wannan abu. To sai ka ga an ba wanda ba a iya ba aure. Na yi a wasu cases duka da na sani, akwai inda ma aka ba wanda ma ba musulmi ba aure, auren musulma, kuma har an ɗaura aure wurare cases guda biyu. Me yasa? Saboda ɗayan general ne na soja, yana da kuɗi. To tun da ya shigo ba maganan neman aƙidansa, addininsa, ɗabi'ansa, kawai mai kuɗi ya zo yana neman 'yar gidanmu, ya yi sauri ya zo kawai a ɗaura aure. Haka aka ɗaura aure, sai da aka kai ta wajen tarewa a ɗaki aka ga wasu cross a wasu wurare. To nan ne fa aka fara bincike, aka gano ba ma musulmi ba ne. Kaga ba su damu da gano menene abin nan wannan ba, saboda shi ya zo da mai ɗan mai kuɗi ne, yana ta kashe ma iyayen kuɗi, ya zo da wannan mota gobe har da masu tsaronsa. To an ƙosa kawai ita za ta shiga daula. To zai yi ita ta sani wannan kuɗiyin abun duniya ɗin ya rufe mata ido har ta kawo shi gidansu. Zai yi ita ma da ganinsa ɗin ba wani bincike, abokanansa, tunda babban mutum ne su a wurinsu magana ya ƙare, ta yi wance ta yi sa'a ta samu daula. Haka za ka gani. To saboda ɗaukan kila khitab ɗin maganan ana magana ne da maza kawai banda mata. To shine abu na farko kenan. Kenan daga cikin abin da mace matakin farko da za ta yi a wajen abin da ya shafi tarbiyyantar da 'ya'yanta shine zaɓen abokin zama wanda zai taimaka mata a tarbiyyantar da waɗannan yara. Shine abu na farko, kamar yadda shi ma namijin shine malamai suke kiransa ikhtiyaru zawjaini, zaɓen abokin zama ga ɓangaren namiji da kuma ita ɓangaren ita matan. Za ka ga da yawa maza da yawa kaman irin su Malam Jamilu da suke mu'amala da abin da ya shafi addini, makarantun mata da sauransu, ko shi zai iya experiencing ɗin wannan. Mana wani zai kira ka daga Abuja, wani daga Kano, wani daga nan Kaduna, babban mutum ko yana so ta biyu ne ko ta farko ko matan shi ta rasu ko to Allah cikin ɗalibanku na so a nema mana mace mai addini, mai sa hijabi har da nuqabi, makaranciyar Qur'ani, kaza da kaza da kaza, banda sauran sifofin da zai faɗi a wa'annan ɓangare. Amma da ƙyar da ƙyar ka samu mace da take bugo maka tana faɗin wa'annan sifofin. Da ƙyar, ko ba gane ba? Za mu samu call manya da yawa da yawa kullum, sai ka samu wani wanda ya san ka cewa kana da ko kuna da makaranta na mata, ko kuna karantar da mata, ko kuna da masallaci da mata suke zuwa, don Allah nema masa mace mai sifa iri ta kaza da kaza da addini. Mata kuma sun san ka ma kai ma kana da mu'amala da mazaje da sauransu, amma da ƙirkaci mace ta bugo a nema mun Ustaz ko da keke yake da shi, in dai bawan Allah cikin ɗalibanku da kuke da su, a'a. In kaji tana tambaya za ta yi aure a Abuja ne aka haɗu an ganci ne ɗan yana fankama a daula, wallahi mun fara magana sai kaga yana ja da baya kaza kaza. To ita ce yanzu take so ta jawo shi saboda yadda ta gaji da ƙyar su buga suna neman irin wannan masu sifofi. Ko kana samun, Malam Jamilu, so nawa ka taɓa samu? Mazafa akwai da yawa. To kaga tunani Wannan da na kawo cewa su mata sukan ɗauka ba da su ake magana ba a nan. To, ikhtiyaru zaujaini tsakanin maza da mata abu ne guda ɗaya. Daga lokacin da mace bata damu da wani irin miji za ta zauna da shi ba, to ta sake wato ginshiƙi mai girma babba a ɓangaren tarbiyyar ‘ya'yanta tun daga nan. Tun daga nan ta watsar da wannan. Don kila za ta taso mai addini, kila ma mahaddaciyan Ƙur'ani, tana so yaranta su zama haka, shi kuma ɗan boko ne, ɗan Abuja ne, ko ɗan Lagos ne, ko matuƙin jirgin sama ne watakila, don mai kuɗi su ba ruwansu daga inda ya fito, inda akwai kuɗi. Shikenan, kina so yaranki kullum ki dinga koya musu azkar, shi ba damuwansa ba ne. In ma a wata makaranta na turanci sosai, ya ce miki kina so ki ɓata ma yaran nan turanci, ki daina musu wannan yaren da kike musu. Don mun samu wani case irin wannan, wani ya ga 'ya'yan ɗan uwansa ba sa karatun islamiyya, ba sa komi, ya ɗauko malamin islamiyya yana koyar da 'ya'yansa, ya ce to a haɗa da 'ya'yan wane su zo su koyi addini. Baban da ya dawo ya ji shi kuma su ɗin wancan suna da malamin turanci, extra malami na lesson da yake musu, sai yake gaya ma baban, turancin da ake so yaran nan su koya fa, na ji ana koya musu wani abu daban fa, zai bata musu turanci. Haka ya kira ɗan uwan shi, ya zo ya same ni, ya kira shi, ce don Allah yaran na daina koya musu abin da ake koya musu ɗin nan, malamin lesson ya ce za a bata musu turancinsu. Ko ba gane ba? To yanzu wannan mata ne wanda ta aure shi, kila mahaddaciyan Qur'ani ne, baiwar Allah cikin niqabi, tana so yaran nan su samu tarbiyya, ta samu irin wannan miji. Ina za a samu tarbiyya? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole tana wani abu daga ƙarshe, ita ma dole ta bi abin da yake so, ko kuma a rabu. To kaga tarbiyya ta samu mai tasgaro tun daga nan. To ikhtiyaru zawjaini shine number one da mace za ta kula da shi. Shi yasa Umar radiyallahu anhu a ɗaya ɓangare, lokacin da wani mutum ya kawo ƙarar ɗansa a gaban Umar cewa baya masa biyayya, sai Umar ya sa a kira ɗan. Da ɗan ya zo, sai Umar ke tambayansa cewa gashi babanka ya kawo ƙaranka, ba sa maka biyayya. Sai ɗan yake faɗi, ya Umar, shin ɗa yana da haƙƙi a wurin mahaifinsa? Sai Umar ya ce eh, ƙwarai kuwa. Ce ta don Allah Umar, ina so ka gaya mun waɗannan haƙƙoƙin. Sai Umar ce abu na farko shine uban ya zaɓo masa uwar da za ta haife shi ta gari. To yadda shi ma zai zaɓo, to haka ita ma uwar ta zaɓo masa uba na gari wanda zai haife shi. Shikenan. Ce to na biyu fa Umar ya radiyallahu anhu? Sai Umar ya ce na abu na biyu shine in aka haife shi ya sa masa suna mai kyau. Sai daga nan fa? Su ce ya koya masa littafin Allah. Yaron sai ya ɗaga hannu ce to ya Umar, wannan uban nawa bai yi ko ɗaya a ciki ba. Ya faɗi irin uwar da aka auro aka haife shi, ya faɗi sunan da aka saka masa. Sannan ce amma maganan Alƙur'ani ce bai taɓa koya mun ko harafi ɗaya ba. Umar sai ya kalli baba ya ce a ce kai ka fara saɓa ma ɗanka kafin ya saɓa maka, a ce kai ne ka fara muzanta ma ɗanka kafin ya muzanta maka, ku bani wuri, kowa ya tafi gabansa. Shikenan. To haka ita ma uwar same thing zai apply ɗin gare ta. In ta zaɓo kawai allaji ko ɗan boko ko mai kuɗi ko wani kawai yan haɗu ne a wani wuri kawai saboda tana son shi, bata kula da irin waɗannan ɗabi'un, abin da zai faru kenan. To kenan duka maza da mata kowa yana da wannan haƙƙi a kansa, zaɓen abokin zama shine abu na farko. Shi yasa magabata, in muka ɗauko mutum, zai mu ɗauko misali tun a zamanin sahabbai zuwa ta manyan malaman da muke da su a duniya, za ka ga mata sun ba da gudunmuwa mai girma wajen kasantuwansu yadda suka kasance a duniya. Misali mu ɗauki Anas, ina gani kamar mun taɓa kawo misali su a nan wuri. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira, Ya dawo Madina. Shi Anas za ka ga ana kiran shi Anas bin Malik, amma baka taɓa jin tarihin shi Malik ɗin, Anas bin Malik bin Nadar. Shi Malik bin Nadar ɗin baka taɓa jin tarihinsa ba, cewa sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yake? A'a, shi a lokacin shi yasa Ummu Sulaim ɗin ai ta aure daga baya, ta aurewa Abu an Abu Talha ko ta aura. To shi Anas ɗin babansa asali bayan an musulunta an shigo a Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya haramta shan giya a Madina, addini ya haramta, shi baban Anas ɗin ce ba zai iya zama a garin da ba a shan giya ba, sai ya hijira. In ka kalli Ahkamul Jana'iz na Imam Nasiruddin Albani, a wajen bayani cewa mace za ta iya wanke ɗanta gawa ɗanta misali, ta kawo kissan shi wannan mutum ce sai ya yi hijira ya tafi Sham, ya halaka a can. Shi yasa ya bar wato Anas kawai da mahaifiyarsa Ummu Sulaim, su biyu. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira ya zo Madina, da yake tana da wayo, ta san abin da ake nufi da tarbiyya, sai ta ɗauko ɗan, yana ɗan shekara 10. Yana shekara nawa? Malama, wannan yaron shekarunsa nawa? Eh, 5. To kaga in wannan saura wancan fa ya kai 10 ko? Wancan, malama, shekarunsa nawa? 10, masha Allah. Tashi mu gani. Yawwa, to kun ga Anas yana daidai wannan yaron. Ta ɗauko shi ta ce wai yayi ma Annabi hidima. Wannan zai iya hidima yanzu? Me yake buƙata? Me yake buƙata? Tarbiyya. Kenan ba hidima take so yayi ma Annabi ba, tana so a yi mai a tarbiyyantar da shi. Sai ta yi wannan saboda uwa ce da take son ɗanta, ta san abin da ya kamata, ta ga Annabi ya zo Madina, ga ta ɗaga ba uba, ko ya za ta yi? Ta yi tunanin shi, to bari ya ce, ya Rasulullah, ga ɗan wannan ɗan nawa ya maka hidima. Sai ya zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama a wasu shekaru nawa? 10. Ko ce ya zauna da Annabi ba a shekara 10, ba yadda mai gida yake son mai hidimansa ya kasance ba. Ce tun da na zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam ina kula da shi, abubuwan za ka ga mafi yawa hadisai da ke faruwa tsakanin Annabi da iyalansa, Annabi a gidansa, za ka ga Anas shi ke ruwaitowa. Shi yasa ya zama cikin as-sab'a al-mukthirin, cikin mutum bakwai da suka fi kowa yawan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, Anas na cikin su. To kaga abin da nake so, uwa ta gari tana da dabaru yadda za ta tarbiyyantar da ɗanta. To shi yasa Anas ya zama abin da ya zama a duniyan ilimi a yanzu, saboda gudunmuwan mahaifiyarsa da ta ɗauko shi ta danƙa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. In muka sake komawa Imamu Malik, shi kansa zamansa imam, na yi bayani in ba na manta ba a bara a nan wurin. Imam Malik asalinsa shi abin da yake so, yana so ya zama mawaƙi irin masu shi'ir na Larabci, domin a lokacin kasuwancin suna ci sosai sosai. Uwarsa sai ta kalle shi ce, baka da sifan da za ka yi waƙa ka samu karɓuwa, saboda masu sifa mai kyau su suke waƙa a lokacin a Larabawa su samu kasuwa, ce ka nemi ilimi. Ce sai ta masa wanka yana ƙaramin yaro, ta sa masa kaya, ta masa rawani, sai ta tura shi. Akwai wani malami ana kiran shi Rabi'atul Ra'ayi, wanda hannunsa ne Imam Malik ya fara karɓar harshe. Ka je ka zauna a inda majalisinsa ka koyi ladabi tukuna kafin ka koyi ilimi. Sai ya je wurin, sai ya zauna, manyan mutane zo suna ɗaukan ilimi, shi a wurinsa yana ta kallo yadda malaminsa yake, wanda mamansa ta haɗa shi da shi. A haka yana koyan ladabi, yana koyon me bai zuwa da littafi, shi ba ilimi yake koya ba, amma kuma duk wani littafin da ka zo da shi ka fara shi yana kunnensa. Yau ranar da za ka gama naka da ka yi, ranar kuma wani zai zo ya dasa. Shi kenan, a cikin 'yan shekaru kaɗan sai ya haddace duk littattafan da ake yi a wannan malami, kuma yana koyon mai ladabi.
Bai fi shekara 17 ba, malaman Madina suka yi ittifaƙi shi ma a buɗe masa nashi majalisi ya dinga koyarwa. Imam Malik, wa ya sa shi? Mahaifiya. Kenan iyaye mata suna da gudunmuwa. Duk lokacin da uwa bata gane abin da ɗanta za ta yi masa ya zama mutum ba, to shi kenan duk yadda uba yake so ɗan nan ya zama mutum, ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda force ɗin, wato forces da uwa take da shi tare da ɗan ya fi na uba, domin uba dole ya fita ya nema, ko shi ita za ta masa wanka, ita za ta lallace shi ya yi bacci, yana kukan yunwa ita ne zai kira, ko idan wani abu ya faru aka dake shi, farko wurinta zai dawo. Duk abin da aka masa, mama, mama, mama. In ka ya kira baba, to maman ne ta dake shi, ko ba haka ba? In yaro duk abin da aka masa, mama, mama, in maman ne to nan ne sai tuna da baba. In baba ya dake shi kan wayyo Allah na, shi ma ya san Allah lokacin. To kenan haka Imamu Malik wato ya zama babban mutum a wannan saboda gudunmuwa da don ubansa ya rasu tun yana shekara kusan 2, mahaifinsa ya rasu, maraya ya taso. Inda yanzu ne kila a ina za ka same su? A junction ɗin can na wajen Mobil, na wajen Muhammad Buhari Way, Waff Road, ana rungume da shi, ai maraya ne, babansa ya rasu, babu da abinci. Shikenan Allah sai ya bakku a haka din, tunda kun manta da cewa wa may yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Sai ga ana tallata masi kama ana kai karan Allah ga wani, ce ga ɗan nan, Allah kai ka tausaya masa, Allah bai tausaya masa ba, ya karɓi ubai ya banni da shi. Kama abin da mutum ke faɗi kenan mafi yawa. Sai Allah ya bar mutum da dabaransa. Amma su magabata ba haka suke ba. A lokacin da ɗansu uba ya bar ɗa da uba ya rasu ya bar uwa da ‘ya'ya, to a lokacin ne za ta ga cewa fato yanzu aikin uban ya dawo kanta da ɗarin da nata, to sai ta zama uba kuma mai uwa a lokaci guda. Shi yasa wannan kenan Imam Malik ya zama yanzu a duniya ba inda za ka ce Imamu Malik, har duniyan da ba musulmai ba, ba a san kowaye ake magana a kansa ba. Koya ko inda za ka ce Imam Malik, wani shi maka bai san waye ake nufi da Imam Malik ba. Ƙasashen Afirka mafiya maza ba Imam Malik suke bi. Imam Malik kuma a Madina ya rayu, shi yasa ake kiran shi Imamu Darul mai Hijira. Da gudunmuwan uwa ce ta kai shi inda ya kai a yanzu a duniyan nan. Na biyu, Imamu Shafi'i shi kansa tun yana shan mama kafin a yaye shi, shi ma ubansa ya rasu. Babansa asalinsu 'yan Makka ne, sai ya yi hijira ya koma Falasɗin, a can Ƙudus ya zauna a can, a nan aka haifi Imamu Shafi'i. Kaga ya bar dangi, baffanninsa, kawunninsa da sauransu duk a Makka, sai aka tafi can aka zauna. To bayan an haifi Imamu Shafi'i bai wuce shekara 1 da rabi ba, sai baban ya rasu, sai ya bar uwa da ɗa. To sai ta fara tunani, yanzu ɗan nan in na bacci ya girma a nan wurin, na farko zai taso bai san danginsa ba, baffanninsa, kawunansa, sauran 'yan uwa da ke wurin bai san su ba. Na biyu, nan ba garin ilimi ba ne, Makka ne garin ilimi, ba zai koyi ilimi ba, ba zai yi koyi ilimin addini ba, akwai manyan malamai da suke koyarwa a Makka. Bari abin da zan yi, in shirya abin da nike da shi saboda wannan ɗan, in koma Makka in zauna da ɗan nan. Ta tashi ta koma inda suka fito ta zauna. Shikenan sai ta fara tura Imamu Shafi'i zuwa wajen malami da ke koya ma yara rubutu da karatu a Makka, a Ka'aba. Sai ce ga wannan ɗan bai da uba, ga inda muka taso, amma asalin mu ɗan gidan su wane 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 ne, na kawo shi ne wurinka ya zo ya koya, ya koyi ilimi kamar yadda sauran yara na anguwa suke koyan ilimi, a taimaka mana. Amma ba mu da abun hannu da yawa, idan muka samu abin da muka samu za mu dinga zuwa muna ɗan biya abin da na Koyar da wannan yaro, domin ana bi ana koyar da yara karatu. Idan kuma aka yi sai a ɗan mana haƙuri, maraya ne, shikenan. Sai malami ya ce to ba damuwa. Ana nan, ana nan, malamin sai dinga kula da ƙwazo da himma da ba da lokaci na wannan yaron. Sai ya ɗauke masa ma abin da ake bayarwa, ya ce to wannan yanzu na ɗauke masa gaba ɗaya, ya zauna ya dinga ci gaba da karatu. Haka Imamu Shafi'i ya yi ta yi, ya yi ta yi, ya yi ta yi da karatun nan har to in ya koma, abin da ke bai da abun rubutu, takardu da zai dinga kofe abubuwan da yake koya. To in wani ya yadda wata fefa, ya ga takarda, ya ga wani katako, sai ya ɗauka, sai rubuta, sai dinga kaiwa ɗaki, sai ta tara su. Wata rana ya dawo ɗakinsa zai kwanta, sai ya ga duk kayan rubutunsa na ilimin da yake kwasowa ya cika masa ɗaki, kuma yanzu ya fara. Sai ce to idan ya ci gaba a haka, nan gaba kaɗan ba zai samu wurin kwanciya ba. To sai ya fara, ya ce to akwai dabaran da zan yi, bari in fara hadda wa'annan abubuwa, sai in dinga ƙona su kawai, duk abin da na haddace, saboda in samu space. To haka ya dukufa da hadda har ya zama a zamaninsa babu mai hadda irin shi. An ce idan zai karanta feji, ya buɗe nan, sai ya rufe nan tukuna, sai ya karanta nan, don in ya haɗa zai cakuɗa su gaba ɗaya, saboda ƙarfin mai ƙwaƙwalwa da hadda. Kuma yanayin da ya samu kansa ne ya ba shi wannan wato ƙwarin gwiwa ya zama haka ɗin. To kaga kenan talauci bai hana mutum mai karatu, rashin uba bai hana uwa ta tarbiyyantar da ɗanta idan tana da niyya za ta tarbiyyantar da shi. Rashi bai hana uwa ta tarbiyyantar da ɗanta. Babu da komi ba hujja ba ne. A ita tarbiyya da ruhi yake dealing, ba da jiki ba. Da me? Da ruhi, da ruhi. Jiki, abinci shine jiki ke buƙata, ruhi kuma me yake buƙata? Shine wannan akhlaq din, adab da ruhi. To kaga bai da alaka da babu da shi, tunda ba wani abu zaki siyo ki kawo ba. Ana so ki nuna masa kaza da kyau ne, kaza ba kyau, kaza addini ne, kaza ba addini ba ne, kaza haramun ne, kaza halal ne, kaza mustahabbi ne, kaza sunna. Ina bukatan kuɗi. In zaka dinga kwanciya ka karanta kaza misali, in zaka fita ka karanta kaza, in zaka ci abinci ka ci da hannun dama, ka faɗi bismillah. Yana bukatan kuɗi, malamai? Eh, sai dai mutum yana da kasala ne kawai, shine ba zai iya tarbiyyantar da ɗansa akan wa'annan abubuwa ba. Ko yana tunani automatically yaro zai zama mai tarbiyya haka kawai ba tare da an koya masa ba. Wa irin wannan tunanin din shikenan sai a sake shi a titi, titi kuma sai ta tarbiyyantar da shi. Gobe sai kaga ana riko shi da wuƙa, ya je ya soke wani. Ko ba haka ba? Abin da ke faruwa kenan ba? Na'am. To kaga akwai wato sakaci da kuma tunani automatically kawai mutum zai samu tarbiyya. Har abada mutum ba zai taɓa zama mai tarbiyya haka kawai automatically ba, ba wanda zai sa shi a hanya, babu. Kamar yaro ɗin yadda ke ƙarami, za ga yaro in ya fara tafiya ko ya fara rarrafe, sai ka ga ai da ya ga abu kawai, kina aje ti da zafi ko ruwa yana tafasa, me zai yi? Zai sa hannu. Sai an me? Sai an kwaɓe shi. Kina kwaɓe shi a nan, ya tashi, kin sauke miya, sai ya nufi wurin. Sai me kuma? Sai ki kwaɓe shi. Lokacin bai san kulkul ba ma, har ya zo ya gane in zai taɓa kulkul sai ya tsaya, sai ya kalla. To in zai taɓa abu ya gama, sai ya dinga yi yana kallo ko za a masa kul ko ba za a masa ba. To an saba masa da wannan kul ɗin, to duk abin da zai yi zai saurari comment ɗin da uwar za ta masa. Abu kaza da ke in taɓa, mama ba za ta yi magana ba. In tana kusa tabbas za ta kula. Kafin ya taɓa wannan abun sai ya kalle ta tukuna, yana jiran comment da za ta masa. To in uwa ba ta kula ba, to shi kenan yaro sai ya taso, kuna sai kana tsoron zuwa bakunta a gidajen wani, zai fasa muku TV gaba ɗaya, saboda bai saba da kul kaza ba kyau ba. Na san wani yaro, wallahi duk gidan da aka je sai ya fasa musu TV, ko ya kamo TV ya rubto da shi, ko ya buga wani abu, ko kullum, saboda shi ba saba masa kaza ba kyau ba. To iyaye dole ne kawai yaro tun ana kamo shi ne, to ya zama yanzu da baki ake nuna masa kaza ba kyau. To in ya saba kwana kaɗan, sai ga duk abin da zai taɓa, duk abin da zai yi, sai ya tsaya ya saurari me Comment ɗin da mahaifiyarsa za ta yi cewa kaza da kyau in taɓa, mama ba za ta yi magana ba, ko abin da ba a taɓawa ne. An fahimta? Da ya kalle ta, ya kalle ta, ya ga bata kalle shi ba, ko ta kalle shi ta yi shiru, shikenan sai ga yana sa hannu. Da ya ga sai ka ga ya tsaya. Ba kwa kula da wannan? Ko ba kwa kula da yaranku? Ana kula da wannan? Yaro ana koya masa abu. Wata rana wani mutum ya zo gidana, sai ga littattafai na da yawa ga sunan a ƙasa a cikin library ɗina. Ha, ga yara kuma suna abin, sai ce, "Yaranka ba sa ɓata maka littattafai? Ban taɓa gani irin wannan ba." Ce su ɓata littattafai? Ce a'a. Ce ya aka yi haka? Ce to ai sun san ba abun taɓawa ba ne, saboda mun koya musu, sun san abin da ya kamata su taɓa, sun san abin da bai kamata su taɓa ba. Ko ba gane ba? Yaro da kike ganin shi ɗan ƙarami ɗin nan ya fara tafiya, wallahi wayon da yake da shi da abin da idraki da yake da shi ya fi ƙarfin na babba. Yanzu haka misali ina da wasu yara tagwaye guda biyu, watan su 10. Ni in ina zaune da su, ko wayana za su taɓa, abun mamaki sai sun kalle ni. Wata 10 yaron zai taɓa, sai ka ga yayi haka, sai ya kalle ni. Ina ce kul, sai ya hannu haka. Wallahi wallahi na kula da su, ina monitoring din wa'annan abubuwa da yawa. To yaro yana so ka saba masa da wannan, kaza da kyau, kaza ba kyau, kaza ana tabawa, kaza ba a tabawa, kaza ana tunkuɗewa, ana zuwa nan a zauna, ba a zama a nan. Duka irin waɗannan uwa tun yaro yana ƙarami, wata wannan watan 10 nan yanzu suna ɗaukan abubuwa da yawa da yawa da yawa da yawa da yawa. Kuma ba wai suna da sun ganni ko a hannun waye suke, sai su yi ta kuka za su zo wurina, saboda irin yadda nike musu wasa suna abun nan. Ko a hannun mamansu suke, da sun gani sai sun sauko suna zo, sun fara tafiya yanzu. To idan zai taba abu yaran sai sun kalle ni su ji meye zan gaya musu in za su taba. In na yi shiru sai taba, in ya ji na yi magana shikenan sai ga sun za bakin su. Wata 10 sun san akwai abin da yake da kyau, sun so abin da bai da kyau, sun so abin da nike so, sun so abin da bana so. To uwa ta koyi irin waɗannan ɗabi'u, ta dinga koya ma mai ‘ya'yanta tun suna ƙanana. To daga nan ne yaro har ya zama in ma fita zai yi, sai ya faɗa, "Mama, zan fita, zan je gidan suwa ne. Mama, za mu je, zan yi wasa da ƙwallo." Yaro ɗan babban yaro na, shi yaron da ya yayansu mun sai mishi keke. Sai to sai ke gaya mun, na yi mamaki, tun yana da ƙaramin keke mai taya uku ɗin nan, sai shi zai zo ya dinga aji keken a ɗaki na. To kullum in zai yi wasa da keken nan sai ya tambaye ni, "Baba, zan yi wasa da keke yau." Sai ya tambaye ni. Bai taɓa ɗaukan keken nan bai tambaye ni ba cewa zai yi wasa da keke ba. Kekensa ne, an sai mishi ne don me? Don ya yi wasa. Amma sai ya tambaya, "Baban, zan ɗauki keke in yi wasa da shi." To wannan shine yake koya ma yaro har in fita zai yi, duk inda za shi sai ya gaya ma uwa, "Zan yi kaza, zan je kaza, zan yi wasa iri kaza, zan yi haka." To in ya saba da haka, in Allah ya kin samu control ɗin yaronki kusan 90%. Da kin yi ihimali wa'annan abubuwa, yaro ya taɓa nan ba damuwa, sai in ya gama ɓanna a ce ɗan iska, maɓannaci ko ɗan kaza, shikenan kin gama lalata ɗanki tun daga wannan lokacin. Tun daga wannan lokacin nan bakin da kike masa kuma sai ga shi kin lalata shi, baki nuna mashi kaza ba ke ko kuma kullum baki kike masa, ko duka, ko ya fasa kwalba, ko ya fasa kwalban mai, ko ya fasa gilas ɗin ruwa, ko ya zubar da kunu, ko ya zubar da miya, ko ya ɓata kafin, shikenan sai ya zama duka. To sai ya zama duk abin da ya kai hannunsa kawai zai ɓata, bai sauraron me comment ɗin me mahaifiyarsa ko babansa. To sai ya zama kamar yadda na gaya muku, wani yaro duk gidan da za a je da shi ana tsoro, sai ce, "Yaro ya ka kamo shi, kamo shi, kada ya taɓa kaza." Ya kamata ya san abin da ya kamata ya taɓa. To wa'annan abubuwa, wato lecture tana da tsawo sosai, wanda ya kamata akwai point point ɗin kusan da na duba kusan sun kai 20 da wani abu wanda ya kamata uwa ta kula da su wajen tarbiyya, har wajen lokacin da ya kamata ta ba yaro, ya kamata har maganan ba da nono yana da lokaci. Ba kowane lokaci yaro yake abin nan ba za a ɗauko shi a jawo shi a bashi nono ba. Ya zama cin abincinsa tun yana ƙarami yana da timing. Misali, akwai lokacin da zai ci na safe, akwai na rana, akwai kuma na Dare. Ba kullum in kaga baya, akwai wasu yara za ka ga in kaga ba sa tsotson nono, to ko suna kuka ko suna bacci. Kaga shi bai da lokacin cin abincinsa. To haka ma in ya fara cin abinci bai da lokaci. Akwai lokacin da za a ɗan bashi abincin kila ko nono saboda wani abu da ake so a ɗauke shi da yake, ko yana kuka ko wani abu ana so a ɗauke hankali a lallace sai a bashi. Amma dai ya kamata ya zama yana da lokaci na wayannan tasarrufi da ya kamata ya yi a kowane lokaci saboda a samu wato controlling ɗinsa. Idan muka ɗauki na ƙarshe da zan yi, an ce mana minti 2 ya rage, shi ne wato Imamu Ahmad bin Hanbal. Shi ma kaman kafin ma a haife shi, ok, shi ma an haife shi ɗin bai kai shekara ba ma mahaifinsa ya rasu. Shi Hanbal ɗin aka bar shi da mahaifiyarsa. Mahaifiyarsa, in ba a manta ba, mun yi tarihinta a bara. Na ce a Makka a lokacin babu mace da ta kai ta ‘yar dangi, kamar wanda ake cewa in menene ma ake kiran shi da Hausa, ta da Hausa, son kowa ko in wanda ya rasa. Haka take ita mahaifiyar Imam Ahmad, wato irin zaɓaɓɓun mata ne a Ƙuraishawa. To bayan babanta ya rasu, manya-manyan malamai, manyan mutane su yi ta kawo mata hari suna so su aure ta. Ta ce a'a, ba wai ba na son ku ba, ba wai ba na so in yi aure ba, akwai amana tsakanina da baban yaron nan, ban so in tozarta masa amanan nan. Ya rasu ya bani da wannan ɗan kawai, ina so in dinga kallon baban ta wannan ɗan, ina so in tarbiyyantar da shi, in mai da shi mutum, in san cewa baban ya san cewa ya haihu. Idan na yi aure, shagaltuwa da hidiman miji, haƙƙin miji zai ɗauke mu tarbiyyan wannan yaro, a yi haƙuri. Abun mamaki, ba ta yi aure ba sai da Ahmad ibn Hanbal ya kai kusan shekara 30. Ta tabbata ya zama wa mutum, ita ma ta ɗauko shi ta kai shi wajen malamai, ta ce ya je ya koyi tarihin Larabawa, ya koyi yare, ya koyi addini, ya koyi ƙur'ani, ya koyi hadisi, duka a lokaci guda ta sashi. Ya zama har malaminsa wata rana cikin yaran yana koyon karatu, wani daga cikin malamai ya kalle shi ce, wannan yaron nan ina gani a zamaninsa zai zama irin da ake ɗaya ake cewa ɗaya tamkar dubu a zamaninsa, saboda yadda suka ga Allah ya masa ƙwaƙwalwa. Ba ta yi aure ba har sai da Imam Ahmad ya kai shekaru kusan 30. Shi ya sa shi ma bayan ya girma ya ce shi ma zai biya mahaifiyarsa, ba zai taɓa aure ba tana da rai, saboda yadda ta ƙi aure saboda ta kula da shi. To shi ma in Allah ya yarda ba zai aure ba sai ran da ba ta duniya, don shi ma ya mai ya kula da ita. Wa ya tarbiyyantar da waɗannan mutum uku da muka, huɗu da muka ambata? Imamu Anas da Imam Malik da Imamu Shafi'i da Imamu Abu Hanifa, ya tarbiyyantar da su? Eh, mata kenan. Mata suna da gudunmuwa wajen raya al'umma, sa'an nan kuma suna da gudunmuwa wajen rusa al'umma. Daga lokacin da al'umma ba su gano wannan ba, ko mata ba su gano wannan ba, to al'umma ta shiga tasgaro, za ta samu damuwa a hanya. Ko ba gane ba? Wannan a dunkule shine wato abin zan tsaya a nan. Kila wasu abubuwa za su fito a tambayoyi in Allah yadda. Lecture ɗin tana nan na rubuta, na so in yi printing, abubuwa ne suna da yawa sosai sosai, amma zan yi printing, zan iya ba su Abdulkadir sai su ba ku, ku bibiyi nuƙaɗin irin abun da ake buƙata mace ta sani tun kafin haihuwa, daga ɗaukan ciki zuwa lokacin da yaronki zai kai shekara 21. Daga lokacin yaro kuma yanzu shi ma ya zama wa babba wanda zai kula da kanshi. Akwai su duka suna nan, ɗaya, biyu, uku, ki san kaza, ki wasu abubuwa zai gansu kaman wasa, zai ce ai ya kamata uwa ta kaza. To yana da tasiri sosai akan abin da ya shafi mai wato tarbiyya. Za ban karanta komai a ciki ba, misalai kawai nake ta na yi ta kawowa don mu gane. Ka'annan idan kuna so, akwai wani littafi, Almar'atul Muslima wa Mas'uliyatiha fil Waqi'il Mu'asir. Littafi ne mai kyau, wato mace musulma da nauyin da ke kanta a zamanin da ake ciki a yanzu. Gashi nan littafi ɗan ƙarami, in kika kalli littafin nan za ki ga yadda za ki mu'amalanci ubangijinki, Allah, annabinki, mijinki, a gidanki, ‘ya'yanki, maƙwabtanki, waye, duka akwai a cikin littafin nan. Zai amfani mata da yawa. Amma wannan rubutun ma shi ma akwai shi, amma ya ƙunshi ‘ya'ya ne kawai, mace yadda za ta kula, daurul mar'a fi tarbiyyati, wato gudunmuwan mace a tarbiyya a musulunci. Nuƙat ne masu manya manya masu girma wanda malamai suka harhaɗa a ciki. Zan yi printing in Allah ya yarda, zan ba, amma sai wanda za ta iya karanta Larabci fa, ba da Hausa ake yin abin nan ba. To za a iya fassara shi ma zuwa Hausa sai a ba mata, domin misali kamar yadda na faɗa, tun kafin aure mutum ke fara tattalin tarbiyya. Har wurin zama yana da tasiri a tarbiyya, har wurin me zama. In malaman tarbiyya za su ce na farko bayan ikhtiyaruz zawjaini sai a bi'a, environment ɗin da yara za su taso. Mutum bai ɗaukar ‘ya'yansa ya kai su talabijin can ko Gonin Gora, mace kuma su taso matansu suna son hijabi, maza suna zuwa masallaci, bayan ba sa gani masallaci, ba sa jin kiran sallah, ba sa gani makwabciya tana sa hijabi, kuma ki so ki ce kina so ‘ya'yanki kullum cikin hijabi. Bai yiwuwa, ba mala'iku ba ne. Ana gane wannan? To wannan insha Allah zan tsaya a nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina to wa zai karanta su? Karanta.
Za ka yi nazari kafin gama lecture.
Ok, a ni zan tafi ai.
A ni minti 5 zan yi.
Kana da lacca ne?
Minti 5 ta gobe ce za mu fara aiki.
To shi. Ba musu.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun ji bayanai da malam ya
Ni da bayanin da na yi musu dama, sai tambayoyi daidai da maudu'in.
Eh, dama yawa.
Akwai waɗanda za su kawo tambayoyin sai su yi yawa.
Yawa.
So ya zama tambayar
Mu ba su da baki ce tambaya akan maudu'i. Eh, don rubutu kowa zai iya rubuta komai, amma da baki da mun ji ma za mu kasa mutum.
To ba matsala, sai a
Bari ya gaba.
Kuma yana nuna mana cewa da yawa an yi sakaci a wannan babin, an yi kuskure mai yawa a ciki. Wannan kuma kuskuren yake haifar da ake gani na sakamako a waƙi na gurɓacewar tarbiyya Da kuma lalacewar.
Ok, tana nan ne? Goron sallah? To, za mu yi magana a kai. Yaushe suke?
Muna insha Allah ta'ala za mu nemi ko da bayan sallah ne a cikin shirye-shirye na goron sallah, watakila in mana ya samu dama sai ya zo ya ƙarƙare mana wannan maudu'in da kuma fa'idojin da suke ciki. Amma dai yanzu mun ji al'amarin a dunkule. Idan lokaci ya yi, insha Allah ta'ala za a sanar in dama ta samu. Sai abu na gaba shine muhadarar mu ta gobe, idan Allah ya kai mu, za ta kasance yanzu nan a cikin minti 7 insha Allah. An ɗauko ta daga goben ta dawo yanzu, kuma za ta ɗauki minti 7 in ta yi tsawo zuwa minti 10. Maudu'in da aka sama muhadarar shine a kyakkyawan ƙarshe. Kyakkyawan ƙarshe. Kamar yadda muka sani, Allah madaukakin sarki ya halicci ‘yan adam halitta irin wanda ya mana bayani a kanta mataki bayan mataki. Mataki na farko, halittar da aka yi ma uba na farko na ɗan adam shine Annabi Adam alaihi salam. Allah ya halicce shi daga ƙasa, daga nan aka ci gaba da samar da zuriyar shi daga tsatson Annabi Adam alaihi salam. Wannan zuriyar da take gudana ta Annabi Adam, Allah ya sanya ma kowace duk wani halitta daga cikin ‘yan adam, Allah ya sanya mai lokacin da zai rayu a bayan ƙasa. Tun kafin Allah ya halicce shi dama ya san kwana nawa zai yi a duniya. Sannan lokacin da aka zo aka busa mai rai a cikin mahaifa, kamar yadda muka sani a hadisin Abdullahi ɗan Mas'ud, idan mala'ika ya zo za a umarce shi da ya rubuta aikin shi, sannan ya rubuta ajalin shi, sannan ya rubuta mutumin kirki ne ko kuma mutumin banza ne. Duka wannan yana cikin abin da za a rubuta. Za a rubuta ajalin mutum tun kafin ya fito duniya. Ba zai fito ba sai da ajalin da zai yi a duniya. Zai yi kwana kaza da awa kaza da minti kaza da sekon kaza. Yana cika wannan lokacin shikenan ya ƙare. Allah ya yi alƙawarin walan yu'akhkhirallahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Allah bai taɓa jinkirta ma wani rai idan ajalin shi ya zo. Shi yasa ajalin ya zama mabambancin ajali. A kowane mataki na rayuwa ana mutuwa. Akwai wanda ana sa mai ran a cikin mahaifa kuma zai mutu a take. Akwai wanda sai an haife shi ya zo duniya ya shaƙi numfashin duniya zai mutu. Akwai wanda sai ya sha nono ya tashi. Akwai wanda sai an yaye shi. Akwai wanda sai ya kai mataki kaza, wani shekara kaza, wani sai ya kai matakin tsufa sannan zai mutu. To amma a wannan al'ummar ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah ya faɗa mana a amaru ummati ma baina 60 ila 70. Shekarun al'umma ta tsakanin shekara 60 ne zuwa 70. ‘Yan kaɗan ƙwarai ake samun wanda suke tsallake shekara 70. Kenan duk tsawon rayuwar da mutum zai yi a duniya ya kai ƙololuwa ya kai shekara 70. Idan ya zarce shekara 70, shi da kanshi yanzu ya san cewa ya zama kaya a cikin al'umma. Ya tashi daga mutum ya zama kaya. Da haka duk wanda ya tsallake wannan yanzu yana cikin wata rayuwa ce daban wanda shi ma kanshi bai son wannan rayuwar, bai jin daɗinta. To idan ya zama muna da lokaci na samuwa da za a halicce mu a wurin a haife mu, da kuma lokaci na ƙarshe wanda shine za mu ƙare rayuwarmu a ciki, to babban al'amari abin da Allah yake lura da shi a rayuwar mutum shine ƙarshen. Ƙarshen shine abin da ake kallo gaba ɗaya. Da haka zai iya yiwuwa mutum ya taho da wani yanayi a farkon rayuwar zai shekara 70, sai da ya kai shekara 69, a shekara ta 70 ɗin sai ya samu canji na rayuwa, sai zama mutuwa ta riske shi a wani yanayi wanda shine ƙarshen rayuwar shi. To wannan shine abin lura a rayuwar ɗan adam gaba ɗaya. Menene abin da mutum ya cika da shi? Shi yasa manzon Allah ya ce al'amalu bil khawatim. Ayyuka ana lura da abin da aka cika da shi ne. Da yawa akan samu kyakkyawan ƙarshe a rayuwar mutum. Mukan ji da yawa mutane sun zo ƙarshen rayuwarsu kuma sun samu kyakkyawan ƙarshe. Wane kyakkyawan ƙarshe ya wuce mutum ya zo zai mutu za a zara ran shi, a ji yana faɗin kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wannan shine ƙololuwa a wurin kyakkyawan ƙarshe, kalmar da tafi kowace kalma girma a duniya, kalmar da tafi kowace kalma soyuwa a wurin Allah subhanahu wata'ala, kalmar da saboda ita Allah ya halicci halittu, ya saukar da littattafai, ya aiko da manzanni, duka saboda a tabbatar da wannan kalmar. Sai gashi kuma mutum ya zo zai bar duniya, ta zama ita ce ƙarshen abin da yake fitowa a bakin shi. Wannan shine kyakkyawan ƙarshe da mutum zai samu. Daga cikin kyakkyawan ƙarshe da mutum zai samu, mutum ya mutu a aiki na ƙwarai, na alkhairi, na ibada ga Allah.
Akwai kyakkyawan ƙarshen da mutum zai samu ya yi sujjada yana bautar Allah, Allah ya zara ran shi a cikin wannan sujjadar. Wannan kyakkyawan ƙarshe ne. Akwai ƙarshen da mutum zai yi ya zo yana karanta Alƙur'ani, yana buɗe da Alƙur'ani yana karantawa, Allah ya ɗauki ran shi a lokacin. Wannan kyakkyawan ƙarshe ne. Da misalai masu yawa wanda za mu iya hararowa, wanda wasu an gani, wasu an ji labari na abubuwan da suka faru. Kamar yadda a wuri ɗaya kuma akwai mummunan ƙarshe da yawa irin wannan wanda yake faruwa. Mun ga wadda ta zo tana gidan biki ana kiɗa, tana rawa, a cikin rawar ta faɗi ta mutu a wurin. Mun ga wadda ta je tana faɗa da miji, tana zage-zage, tana tsinuwa, jininta ya hau ta faɗi ta mutu a wurin. Da ayyukan laifuka da yawa da mutum zai zo yana aikatawa, Allah ya ɗauki ran shi a wurin, ko ya zo za a zara ran, amma abin da bakin shi ya saba faɗa shine ya zo yana faɗa a lokacin. Ga ta a kwance a asibiti ana laƙana mata kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, amma ta cafke wata waƙa ta fim na Hausa tana ta maimaitawa, ana mata kalmar shahada amma wannan waƙar take maimaitawa har ta mutu da wannan waƙar a bakinta. To haka mutum abin da ya cika da ya saba da shi a rayuwa. Akwai wanda zagi ta saba, ashar. Gashi mala'ika ya zo yana zara ranta, wannan abin da ya zama mata jiki shine harshenta zai iya yi, sai ta mutu a wannan yanayin. Akwai wanda za ta yi rayuwa mai kyau, sai ƙarshen al'amari ya zo, sai al'amari ya canza, ta koma ta lalace, al'amuranta su lalace, ba ibada, ba karatun Alƙur'ani, ba zikirin Allah. To wannan shine mummunan ƙarshe, alama ta mummunan ƙarshe. Da ya kike? Da me yasa kike aikata ayyukan alkhairi? Me yasa yanzu kika canza? Kina ganin alamar canji, to ki shiga cikin tsoro cewa wala Allah, Allah baya nufin ki da alkhairi. Kar ki yadda ki koma kina cewa da ni mai kaza ce, da ina kaza, da ina kaza na alkhairi, amma kuma yanzu kin bar wannan harka. Kar ki yadda yanzu kin shekara da shekaru, kin ba shekara 50 baya, amma a gidanki, a ɗakinki, ba ki da wani abin yi sai kallace-kallace na dirama, na fim, na tashoshi marasa amfani. Tashoshi na wa'azi da karatun Alƙur'ani, wayannan ba su mai da su komai a gabanki ba. Bayan shekarunki sun gangaro, gangarawa ya rage ki ƙarasa, amma kuma abubuwan da kike sawa a gaba daban, ba abubuwa ba ne wanda in an mutu a kai ake samun kyakkyawan ƙarshe. Kina ɗauko abubuwan da in an mutu a kai ana samun mummunan ƙarshe ne da su. A ce wadda ta kai shekara 50 ko 60 har yanzu tana bin series, tana kallon series a tashoshi, shiri kaza an tsaya a wuri kaza, gobe za a tashi a wuri kaza. Kina shekara 60 a duniya, wannan baki ma kanki shiri na kyakkyawan ƙarshe ba. A ce kin kai shekara 50 ko 60, kina da lokacin da za ki zauna ki yi labari, ki yi fira, harshenki yana iya yankewa da ambatan Allah a daidai lokacin da baki san lokacin da mala'ika zai duro a kanki ba. A ce kin kai irin wannan shekarun, baki da lokacin da za ki samu wuri ki zauna ki natsu, ki mai da hankalinki zuwa ga Allah, zuwa ga neman yarda Allah. To wannan alama ce ta mummunan ƙarshe. Shi yasa duk wanda za ta yi kyakkyawan ƙarshe, tana gangarowa Za ki ga al'amuranta gaba ɗaya sun koma zuwa ga duk wani aiki wanda ake sa ran in mutum ya mutu a kan shi zai samu kyakkyawan ƙarshe, za ki ga ta dirfafi wa'annan ayyukan. Ita ce karatun Alƙur'ani, ita ce zikirin Allah, ita ce ayyuka, sallah, nafilfili, duk wani aiki wanda take sa ran in ta mutu a kai za ta yi kyakkyawan ƙarshe, shi za ta lizimta. Amma kina tsufa, kina ƙara janyo sabubba na mummunan ƙarshe. Shekaru na tafiya, alamomin mummunan ƙarshe suna bayyana a gare ki. Wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Kamar haska miki ake yi cewa lallai ke ɗin nan zai wahala ki samu rahamar Allah. Idan mutum kuma ya yi mummunan ƙarshe, to ya yi asarar duniya da lahira. Duk abin da ka yi a baya ba zai amfanar da kai ba. Abin lura shine wannan abin da ka cika a kai, wannan abin da ka kai ƙarshe a kai. Shi yasa za mu ji har annabawan Allah tsoro suke ji dangane da ƙarshe. Annabi Yusuf daga cikin addu'o'in da yake yi, rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min ta'wilil ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Ya faɗi ni'imomin da Allah ya mai na duniya, amma ƙarshe abin da yake nema a wurin Allah, ya Allah ka sa in mutu musulmi, Allah ka sa in mutuwa ta zo ta same ni, ta same ni akan musulunci. Mutum nawa suke kan addinin a ƙarshe suka goce? Tana fama da matsala, ta yi haƙurin, ta jure, tana tunanin cewa a wurin Allah take nema ya yaye mata, amma sai an kai gab da ƙarshe sai a tallata mata wani boka, wani mai magani, wani malami ya bayyana yana ba da taimako, sai ta karkace ta tafi. Tana zuwa Allah ya rusa dukkanin abin da ta yi gaba ɗaya. Sannan kuma sai ka ga nan da nan daga zuwa ɗin ajalinta kuma ya same ta. Ta yi mummunan ƙarshe. Laka lallai abin da ya kamata mutum ya mai da hankali ya kula da shi shine ya zai yi ya haɗu da Allah lafiya. Allah ba abin wasa ba ne. Allah ya yi tattali na azaba, azabar da babu wani ɗan adam da ya taɓa hararo irinta a cikin ƙwaƙwalwar shi. Duk abin da Allah yake faɗa mana na azaba a cikin Alƙur'ani ba za mu iya suranta yadda abin yake ba. Kawai ana faɗa mana yadda za mu gane ne. Idan ko ba kai kyakkyawan ƙarshe ba, to makomarka shine wannan fa azabar da Allah yake faɗa. Sai a faɗa mana a ce za a nemi mutum yana cikin wuta ana gasa shi. Me zai dame shi a wannan lokacin? Ga ƙishi na ruwa shine zai dame shi. Amma idan sun nemi agajin ruwan, Allah ya ce yughathu wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh. Sai a kawo musu agaji da wani ruwan zafi tafasasshe kamar ruwan ciwo da sun sa za su sha, yashwi alwujuh, yana ƙone fuska gaba ɗaya. Kafin ka kai baki duk naman fuskar ya zugonye ya zube a cikin ruwan. Amma saboda bala'in kishi haka nan mutum dole sai ya sha shi. Shi yasa Allah yake cewa fa yawma idhin la yu'adhibu azabahu ahad wa la yuthiqu wathaqahu ahad. Babu wani wanda yake iya yin azaba irin azabar Allah. Ba wanda yake iya yin ɗauri irin ɗaurin Allah da zai yi ma waɗanda ya kama su ranar alƙiyama. Naka mutum ya shirya da Allah shine kaɗai mafita, ya nemi kyakkyawan ƙarshe. Kuma hanyar da ake samun kyakkyawan ƙarshe suna da yawa, amma daga ciki akwai addu'a da dage ma Allah. Duk wanda ya yi ma Allah naci, Allah yana son naci. Idan kai ma Allah naci, To Allah yana datar da kai da abin da kake nema. Da haka neman kyakkyawan ƙarshe a wurin Allah, mutum sai ya yi naci, sai kin tashi da daddare kin roƙi Allah, da rana sai kin roƙi Allah, da yamma sai kin roƙi Allah, ba dare ba rana. Ki ta roƙon Allah, Allah ya sa ki yi kyakkyawan ƙarshe. To wannan shine abin da ake buƙata. Wannan kyakkyawan ƙarshe na ayyukan mutum a duniya gaba ɗaya kenan. To haka a ibada, akwai wanda ta yo kyakkyawan farko tun da watan Ramadan ya fara, ayyukan alkhairi, abubuwan da ya kamata. Ba za ta lalata aikin ba sai an zo ƙarshe, sai ƙarshe ya zo sai ta lalata ƙarshen, sai riya ta shigo, sai miyagun ayyuka su shigo, sai abubuwan da ba su kamata ba su shigo a cikin aikin mutum, sai su lalata waɗannan kwanakin da ya yi gaba ɗaya a baya. Da haka ko aiki ne mutum yake yi, to ya tsaya ya ga wannan aikin ya yi kyakkyawan ƙarshe a cikin shi. To haka kuma rayuwar gaba ɗaya. Da haka a kula da ƙoƙarin samar ma kai kyakkyawan ƙarshe. Allah muke roƙo ya sa mu zama masu kyakkyawan ƙarshe a dukkanin ayyukanmu, haka kuma ya sa mu zama yi kyakkyawan ƙarshe a rayuwarmu gaba ɗaya. Allah ya yafe mana kurakuranmu, ya kuma sanya mu cikin masu sauraron magana da yin aiki da mafi kyanta. Abubuwan da aka aikata na alkhairi a cikin waɗannan zamammaki da aka yi gaba ɗaya tun daga farawa zuwa yau, Allah Maɗaukakin sarki ya tara mu gaba ɗaya a cikin lada. Waɗanda aka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Duk waɗanda suke da hannu a wurin tabbatuwar waɗannan ayyuka, Allah ya saka musu da alkhairi, ya sanya aljanna ta zama ita ce sakamakonsu dangane da wannan ƙoƙari da suka yi. Malamai da suka halarci wannan majalisi tun daga farawa har zuwa yau, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara musu ilimi da fahimta, ya kuma sanya waɗannan ayyuka da suke gabatarwa a mizanin ayyukansu na alkhairi. Mu kuma da muke halartan wannan zama gaba ɗaya, Allah Maɗaukakin sarki ya sa wannan zama ya zama hujja ne a gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah ya ba mu ikon aiwatar da abin da muka ji na alkhairi, abubuwan da muke yi kuma na kuskure Allah ya ba mu ikon gyarawa. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Za a amsa tambayoyi ne? Okay. To tambayoyin da aka yi galibi ba su da alaƙa da karatun da aka yi, da haka ba za a karanta ko ɗaya daga cikin waɗannan tambayoyin ba, sai dai idan akwai wadda take da tambaya wadda take da alaƙa da karatun da malam ya gabatar, guda mutum ɗaya ko biyu, ko da da baki ne, za su iya gabatarwa. Idan kuma babu, sai a rufe zaman a tashi.
To, wannan ta ce tana da yaro mara lafiya, tana buƙatan addu'a domin samun wato lafiya ga shi wannan yaro ɗin, kuma tana neman ta kawo shi a masa addu'a. Wataƙila tana magana da shi Malam Nasiru ne, na tunani tana so ta kawo shi a masa addu'a. Ai ni ba sani ba, kila a wurin in kai take nufi ta kawo shi. To dai za mu sa shi addu'a, Allah madaukakin sarki ya ba shi lafiya, kuma cikin waɗannan dararen da suka rage za mu sa shi addu'a. Ke ma kada ki manta lokacin da kike sujjada, ki sa shi a ciki sujjadunki na musamman na cikin darare na waɗannan goman ƙarshe da suka rage mana. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗi lokacin da mutum ya fi kusa da Ubangijinsa shine lokacin da yake sujjada, kuma nan ne ya fi cancanta a karɓi addu'arsa. To.
To sai ki masa, ki sashi addu'a. Kai ina iya yin da yarenki: ya Allah, ɗana wane, Allah gashi nan ka san halin da yake ciki, ka ba shi lafiya. Ki yi ta yi maimaita waɗannan maganganun insha Allah. A tahiyanki na ƙarshe, bayan kin gama tahiya, salatin annabi kafin sallama, nan ma ki sashi addu'a. Wurare da ake karɓan addu'a kuma ake so a yi su a sallah kenan, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma Abdullahi bin Mas'ud a lokacin da ya koya masa tahiya, da ya ƙare sai ce: "Falyakhtar ahadukum min al-adiyati a'jabahu, falyas'al khairai dunya wal akhirah." Ɗayanku sai ya zaɓi addu'an da ya fi sha'awa, ya roƙi alkhairin duniya da na lahira, sai ki sashi ciki addu'an uwa kuma gashi karɓaɓɓiya. Sa'annan a goman ƙarshe, sa'annan a thulusul layl al-akhir, zai yi kila a mara witiri, sai in Allah ya yadda zai ji maganinki ya warkar maki da wannan ɗan. Muna fata Allah madauki sarki ya bashi lafiya. Allah nas'alullah al-azim rabbul arshil azim an yashfiyahu. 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 Allahumma rabban nas adhhib al-ba'th washfi anta ash-shafi, la shifa illa shifa'uka shifa'an la yughadiru saqama. Zai, insha Allah, zai samu sauƙi. Ke ma ki sashi a ciki. Kuma dukkan ku yan uwa a taimaka a mata addu'a, ba sai rashin lafiyar da yake fama da shi ba dai. Lokacin da mutum yake ma wani dan uwansa addu'a baya nan, to shi kuma a lokacin bukatunsa suke biya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, addu'ar da aka karɓa na ɗan adam yi wanda kai ma ɗan uwanka baya nan, sai mala'ika ce za a bashi, kai ma za a baka, wa laka mithluhu. To mu sa ƴan uwanmu a addu'o'i wanda suke cikin damuwa, domin mu ma damuwoyin mu su yaye. Allah ya ba mu sa'a. Na'am. Wayannan dai kamar yadda muka faɗa, mafi yawan tambayoyin ba su da alaƙa da karatunmu, ko ya nuna kila karatun bai shiga ba, ko an gane shi duka, ko ba a gane inda karatun ya nufa ba. Domin abin da ya shafi tarbiyya abu ne wanda yake da muhimmanci da ya kamata mata su damu da shi, wanda ya kamata in an ba mutum misali hanya ɗaya yadda zai tarbiyyantar da yaransa, musamman zamanin da ake ciki, ke kaɗai daga ke kila sai mijin, ko kuma kila ke kaɗai ne kike fama, forces ɗin da ke ja ki ta kowane ɓangare suna fisge yaron a hannunki. Ya kamata ki kula da abubuwan da ake, ya zama yana wato shine damuwan babba, ya ɗana zai kasance a musamman anguwan da muke ciki, yadda nake gani yara suna yi, ɗana wani irin ɗa zai taso, mutum ya damu da wannan. To ya kamata shi maudu'in na tarbiyya mu ba shi muhimmanci sosai. Kamar yadda na faɗa, kada mu ɗauka haka kawai kai tsaye automatically mutum zai zama mutumin kirki yadda ake so ba tare da an wahala ba kuma an sa shi a hanya ba sosai sosai. Saboda ka iyaye mata su dage akan wannan matsala na tarbiyya sosai sosai. Na'am, in akwai tambaya ta baki mutum biyu kamar yadda Malam Nasiru ya faɗa, sai a ba da dama. In babu kuma shikenan sai a yi addu'a insha Allah. Ko abin da ya shafi husnul khatima din ko kuma kan tarbiyyar yara, duka za a iya yi. Wata ta yi tambaya akan wato yadda ɗanta zai haddace Qur'ani. Kamar yadda kuke faɗi, akwai ƙwararru malamai akan abin da ya shafi haddan Alƙur'ani. Ga Malam Nasir yana da Ubayyu bin Ka'ab, suna da manya-manyan malamai da suka haddace Qur'ani a makarantar, kana mutum na iya samun sa ko kuma samun waɗanda suke haddatar da yara, wato sai a gaya masa tsarin da zai bi wajen yaronsa in yana so ya haddace Qur'ani. Amma a sani abu ba da buri kawai ba, ina so yaro na ya haddace Qur'ani, amma awowi 9 a boko yake yin su, sai awa 2 kawai yake ya Islamiyya, kuma a ce ana so yaro ya haddace Qur'ani. Duka waɗannan za an kula da su sosai. Na'am.
Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah. Game da aikin da mutum yake aikatawa na alkhairi, da yana da halin yi, yanzu kuma ba shi da halin yi. Wannan ai ba bari yayi ba, dole ce, larura ce ta hana shi. Da yana aikata wani aiki na alkhairi misali, yanzu kuma bai da dukiya, bai da hali, ya samu matsala na tattalin arziki ko wani abu makamancin haka. Ko da yana aiki iri kaza da iri kaza, yanzu kuma ba shi da lafiya, ciwo ya same shi, ba zai iya yi ba. To wannan yana da ladan wanda yake aikata wannan aikin, kamar yadda manzon Allah Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa, idan mutum yana aiki na alkhairi sai rashin lafiya ko tafiya ya zo ya hana shi aikata wannan aikin, to za a rubuta mai cikakken ladan wanda yake aikata wannan aikin. Da haka ba wai ya bari ba ne ya dina ya aje wannan aikin haka kawai. Da haka ajewan da larura ne da uzuri, kuma wannan uzurin zai sa a ci gaba da bashi sakamako kamar yana aikata wannan aikin a ko'ina yake. Da haka niyya mai kyau da kuma lizimtar aiki yana taimaka ma mutum duk sanda uzuri ya zo ya hana shi, ya zama kamar yana ci gaba da aikin ne bai tsaya ba. To wannan shine abin da ake buƙata, shine amfanin mutum ya riƙe aiki ya lizimce shi ɗin. Duk sanda ka tsaya wani larura ko wani uzuri ya zo ko tsufa ne ya zo, to haka za a ci gaba da rubuta maka kullum, wannan aikin ba zai tsaya ba. To wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Muna fata Allah ya datar da mu. Akwai sanarwa da za a bayar, Malam Jamilu, kafin a yi addu'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yan uwa da suke so su samu karatun a WhatsApp, to shi ya sa muka ma hana recording da ake zuwa ana yi, muka ce bari mu ba da lambar nan, duk wanda yake so yana iya yin magana a WhatsApp sai a tura mata. A lambar ita ce 080 88 44, sai kuma 44 46, 080 88, sai 4 guda biyar, sai 6, insha Allah.
To muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana ayyukanmu, ya azurta mu kuma sake haɗuwa a wannan wuri mai albarka a shekara ta gaba, ya ba mu lafiya, ya kuma zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ƙasarmu lafiya, ya kare mu daga dukkan fitintunu da bala'o'i na wannan zamani. Allah ya tabbatar da zukatanmu akan hanya madaidaiciya, ya tabbatar da mu akan imani da kuma bauta ga Allah subhanahu wata'ala a duk inda muke. Allah muke roƙo ya shiryar da mu, ya shiryar da shugabanninmu, ya zaunar da ƙasarmu lafiya da sauran ƙasashen musulmi gabaki ɗaya, ya yi albarka gare mu gaba ɗaya da muka taru a wannan wuri da kuma zuriyarmu duka. Allah Maɗaukakin sarki ya yi albarka a ciki. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. A sa ciyaman akwai.